Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sabuye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mune ma barka da zuwa.
To, assalamu alaikum Muzammil, masu saurari assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mune ma barka da zuwa.
Masu sauraro, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito. Barista, mune ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, ya muka ji da al'amuran rayuwa? Ga ruwa, ga ambaliya, ga abubuwa da dai sauransu. Honorable, ya hanya?
Alhamdulillah.
Makon da ya gabata mun ce kayi balaguro.
Gaskiya ne.
Zaka zo mana da jaka za mu kwance ta. Comrade, ka karɓi ka sanka?
To a nake faɗa maka a wannan gwamnatin. Ai sai dai mu ce a wannan rayuwar da gwamnatin da al'amuran da kuma yadda ƙasar take gudana, wanda ina faɗa maka yanzu mu ne muka sake ɗaukar kambu kuma muka ci gaba da ɗaukar kambu da muka fi kowa tsiya da talauci a duniya.
A ba dai a wannan gwamnati ba, a wannan rayuwar A yanzu haka?
Kwarai da gaske, kuma mu muke da lowest purchasing power a duniya. Wanda kuɗin ka ba abin da zai iya tsinana maka yanzu, ba abin da zai iya
Barista, ka ji hujjoji honorable ya kawo. Duk dai mu jakan muke so za mu kwanci. Amma ya ce a wannan yanayin shi ba wata jaka da ya zo da ita.
Ai kaga abubuwa ne aka yi ta yin su da gangan don a karya al'umma. To idan aka ce yau Najeriya ta wayi gari ta koma number one a cikin halin tsiya da kuma cewa talaka ya faɗa kaka na kayin da ba zai iya kula da rayuwarsa ba, ai ba abun mamaki ba ne. Matakai ne da aka ɗauke su deliberately da gangan don kuma a samu kai a wannan halin da ake ciki.
To Allah ya kyauta. Honorable, bari an fara da kai. A cikin makon da muka yi ban kwana da shi, kamfanin NNPC ya fidda sanarwa ta farashin mai da za a sayar a daidai lokacin da kamfanin Dangote ya fara fitar da mai. Sun ce a jihar Borno za a sayar da lita ɗaya akan ₦1,000 da naira 19. Kano kuma za a riƙa sayar da shi akan ₦999, 1,000 ba naira ɗaya. Jihar Lagos kuma ₦900 da naira 50, sai kuma babban birnin tarayya Abuja ₦992. Honorable, me ya jawo aka samu wannan bambanci na farashin mai na Dangote tsakaninsa da na Najeriya?
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzammil, ina faɗa maka kai tsaye, babu makarraban gwamnati irin ma'aikata NNPC wanda suka yi wa tattalin arziki, ko ba gane ba, tare da masu madafun iko, ka gane, suka yi wa tattalin arzikin mu ta'addanci. Ina faɗa maka ta'addanci wanda tattalin arzikin kowace irin ƙasa a duniya bai taɓa ganin shi ba a wannan ƙarni na 21. Kamar yadda na faɗa maka yanzu muna shimfiɗa, na faɗa maka yanzu, na faɗa maka ɗan ƙasa da kuma ƙasar Najeriya ta fi kowace ƙasa, na faɗa maka, tsiyacewa a duniya. Wanda ina faɗa maka yanzu loma abinci, wanda abinci na faɗa maka necessity ne ba luxury ba ne, watan tilas ka sa abinci, ba wai daɗi ba ne ko gata. To yanzu ya zama na loma abinci ta gagari ɗan Najeriya, balle kuma maganar man fetur, wanda man fetur ɗin nan, ko ba gane ba, shine ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya na gida da na waje. Na farko na faɗa maka shi yake motsa tattalin arzikin cikin gida. Na biyun su kuma shi yake bamu, na faɗa maka, kuɗaɗe, ko ba gane ba, na musaye na ƙasashen waje, abinda ake ce foreign exchange. Amma na faɗa maka NNPC ɗin nan tana da takobi, ina faɗa maka, kala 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 kala. Ina faɗa maka tana da takobi guda ɗaya ma yana da baki shida. Baki na ɗaya na farko, Muzammil, shine faɗa maka wurin haƙo gurɓataccen manmu ko ɗanyen manmu, sai da suka kai shi yafi kowanne tsada a haƙo shi a duniya. Na biyun su na faɗa maka cin amana, na faɗa maka, da kuma na faɗa maka tattalin arzikin ta'addanci kai tsaye, ina faɗa maka a wurin sai da shi su cuci ƙasar nan. Sannan na ukun su ina faɗa maka sun bar waɗansu tsiraru wanda sun san su, tare da su suke cin abinci, tare da su suke kwana, ko ba gane ba, ake wannan illegal bunkering wanda na faɗa maka har yanzu ba ma iya meeting quota ɗinmu da aka bamu na fitar da man nan. Na hudun su na faɗa maka shigo da tataccen man, a shigo maka da shi na farko a kawo maka, na faɗa maka, the lowest grade a duniya. Sannan na hudun su ako na biyar ina faɗa maka, sannan wurin sai da shi, ka gane, su cuci Najeriya. To wurin sai da shi din na faɗa maka mutumin da ya fito ya kirari yake cewa su ba za su yadda ba, Dangote, ka gane, ya zama shine kai ɗai a kasuwar mai yake sukuwa, yake kaiwa, yake kunhuwa, ba za su yadda da wannan tsarin ba. Yi abin da nake faɗa maka a creating wannan kullum abin da nake faɗa maka oligopolistic monopolistic market, shi Faruk Ahmed shi yake faɗan wannan. To amma yau me aka yi? Magana kake private monopoly, ko ba gane ba, wanda mutum ɗaya ne shine yanzu yake kara kai a kasuwar misali, shi yake da matatan mai, da kuma abin da muke cewa state monopoly. Saboda haka yanzu an yi auren zobe, ka gane, tsakanin Dangote da NNPC. Lokacin da aka hira da shi aka ce nawa man ka zai zo kasuwa?
Shi Dangote.
Shi Dangote, ka gane, da aka zo magana gas kai tsaye lokacin ya magana sa shi zai sai da masa ₦1,200.
Tun a baya haka ya
Eh, haka diesel ba, diesel ba man fetur ba. Sannan ya zo ya ce ya dawo da shi ₦1,000, misali nake faɗa maka. Amma da aka zo magana mai fetur sai ce a'a, duk abin da NNPC ta yi da gwamnati tarayya, ko ba gane ba, shi a haka zai sai da mansa, duk abin da suka zo da shi.
Wato kuna ganin a diesel ya yi hukuncin farashinsa da kansa.
Kai tsaye, ko ba gane ba. kuma a Bar 'yan kasuwa kai tsaye su je su sai mai a matatan man Dangote.
Amma a mai ya
Amma na faɗa maka, sai gashi na faɗa maka wannan market ɗin da nake faɗa maka da wannan situation in Nigeria shine an yi creating oligarchs, an yi kuma creating, na faɗa maka, a the last 25 years oligopolistic monopolistic economy. Saboda haka yanzu NNPC ita ce mai ƙayyade farashin man Dangote, ina faɗa maka. Saboda haka shine ta fitar da wannan template ɗin, kowace jiha ga abin da za a sha man nan. Kuma ina faɗa maka, Muzammil, dalilin da yasa aka ƙayyade farashin mai zama bai ɗaya a duk ƙasar nan, ka gane, kishi, ina faɗa maka, da hangen nesa da lissafi irin na shugabannin da, ko ba gane ba. Wannan tsarin da ka sani, Yakubu Gowon shi ya kawo shi na Petroleum Equalization Fund. Amma a lokacin da faɗa maka, wanda kawai suke jin daɗin wannan tunda bara masu kaɗai ne a kasuwar su ne major marketers.
Manyan 'yan kasuwa.
A'a, major marketers a lokacin su ne su BP, su AP ɗin da kake gani, tun su ESO, su wane ne da sauransu. Saboda haka shi ɗan kasuwa na cikin gida ko kuma independent petroleum marketer, ko ba gane ba, dan duk a samu haɓaka tattalin arzikin ƙasar da ɗan ƙasar, ba a farfaɗo da wannan Petroleum Equalization Fund ɗin ba sai lokacin Allah ji ƙarai Janar Sani Abacha. Shine har yanzu aka farfaɗo ita, wanda na faɗa maka aka PI Act aka rusa ta. Saboda the moment, ina faɗa maka, abin da ake so kowane ɓangaren ƙasa, ka gane, ya yi ƙoƙari tattalin arzikin ƙasarsa ya haɓaka kuma ba a raba ƙasar ba. To yanzu abin da aka haifar, wannan musifa da wannan bala'i wanda na faɗa maka, su gwamnatocin arewa da masu faɗa na arewa ba san bala'in da ake daɗa jefa arewacin ƙasar nan ba, shine abin da zaka samu abin da muke cewa wealth inequality.
Wato rashin daidaito wajen raba dukiya.
Yawa, da income ɗin ɗan ƙasa. Na farko, ina faɗa maka, yanzu ka sai mai yanzu aka Kano 1,200. To yanzu maybe mu a Maiduguri ka je shi 1,400. Wanda ina faɗa maka, in ka zo, na faɗa maka, in ɗan arewa yana da ₦1,000 tasa, ka gane, mutumin kudu yana da ₦20,000 tasa. Na farko kenan. So kaga purchasing power ɗin is kusan disparity ɗin ya isa. Na farko kenan.
Dan arewa zai kashe kuɗinsa gaba ɗaya.
A'a, misali na faɗa maka, in yana da ₦1,000, shi mutumin kudu yana da ₦20,000.
Tazarar kenan.
Tazarar kenan. Sannan ina faɗa maka, wannan na biyu da ka kawo, ka gane, shine na faɗa maka income inequality na kuma wealth distribution ɗin ka mata gibi. Sannan yanzu ka zo ka raba ƙasar, ka gane.
Ta yaya, ta yaya?
Ai shine yanzu mai zaka saye shi a misali a Sokoto 1,400, a Kalaba maybe 900, misali nake faɗa maka, ai ga template misali sun fitar. Saboda haka yanzu kuma zaka zo ka ƙasar tattalin arzikin wani ɓangaren, saboda me?
Baka ga sai an musu uzuri, akwai dakon mota.
Babu. Ai ina faɗa maka, ai Ai akwai tsari da aka shine wannan Petroleum Equalization Fund ɗin.
Misali.
Da ni da kai da muke sha da dukkan consumers, duk wanda ya je Duk, a'a, equalizing, yawa.
Hukumar daidaita.
Duk wanda ya je mai gidan mai ya sha mai, dama an riga an saka maka wannan kuɗin dakon a ciki, baka sani ba ne, ka gane, is invisible cost yana ciki, na faɗa maka.
Harkar mai. To wancan asusu aka yi.
Asusu aka yi.
Wanda ana amfani da kuɗin wajen daidaita wancan farashin. Ko da nan ya fi yawa, sai a saka a cikin gibin nan.
Wanda ya ɗauko bari ka a'a yawa wanda ya ɗauko mai misali, ka gane, daga Lagos ya kai Sokoto, akwai kuɗin da ake biyan sa.
Gwamnati take biyan sa.
Take, a'a, ba gwamnati bace, kai consumer, kai da ka sha man, kai kake biya. An riga an saka maka shi a kuɗin man. Ka gane, in mutumin da ya ɗauko da Kalaba zuwa Kano, akwai kuɗin da za a biya shi. Su ma in suka zo arewacin ƙasar nan misali suka ɗauka, abin da ake cewa na tsari na bridging, misali matatun man su ba sa aiki, damu na Kaduna na aiki, akwai mai da ake ɗauka. Su ma in suka zo suka ɗauka, su ma kamfanonuwan su za a ba su wadan, ka gane. Sannan abin da za ka gane, babban musifa da bala'i shine babu wanda zai ƙara zuwa, sai dai in ya zo abin da muke cewa exploiting ɗinka, ka gane, wanda ba abin da za ka amfani da shi, ka gane, in ya zo ya saka maka jari misali. So ba wanda zai zo arewacin ƙasar nan ya ƙara saka hannun jarinsa. Na farko, mai ya fi tsada a nan. Na biyun su, diesel ya fi tsada. Na ukun su, wuta ta fi tsada. Saboda haka har abidin abidina arewacin ƙasar nan zai ci gaba da tsewa a cikin wannan bala'i, na faɗa maka, na ƙangin talauci da fatara da tsiya.
Abinda 'yan arewa ba su fahimta ba shine a yanzu, ko 'yan Najeriya ma gaba ɗaya. Wai shi wannan man na Dangote da ya fara siyarwa yanzu.
Na'am.
Wanda aka siyan masa da naira ne?
Bari in faɗa maka, Muzammil, ka ɗauki, ina faɗa.
Ai, saboda gwamnati ta ce za ta sayar masa da naira.
To ai ina so ka gane, ka bani minti ɗaya.
To.
Ko da dala aka sai wa Dangote, ko da naira aka sai wa Dangote, ko da wani irin currency ka sai wa Dangote, ka gane, a yau, a gobe, a jibi, yau man nan dala 72 ne, dala 75. Kullum ina faɗa maka, ka kai shi kokuwa, ka kai shi $100 per barrel. Kullum ina faɗa maka, shi gurɓataccen mai nage daɗi 100 ne, ba nage daɗi 10 ba ne. Fetur, gas, kananzir, man jirgin sama, iskar gas na dafa abinci ba su ne arzikin ba, ka gane. Waɗancan abin da nake faɗa maka, special products, su ne arzikin. Taki, roba, grease, kwalta, akwai abubuwa da yawa Yawa, da shi sinadaransa ake maganin da kake sha, duk magungunan nan da kake gani, ka gane, da shi ake duk motar da ka gani yanzu roba ce, da shi ake yi, kujerar ka roba ce, plate ɗin ka roba ne, duk abubuwan da ka sani, na faɗa maka, akwai fentin da kake gani, duk daga waɗannan chemicals ɗin ake fitar da shi.
a ciki.
Saboda haka abu ne ake zancen riba kan riba, riba kan riba kan riba. A duniyar yau, ka tace man nan, ina faɗa maka Muzammil, ka sai da shi a cikin gida, ko ba gane ba, iya zalunci, ina faɗa maka, bai fi yau ka sashi. Kullum ina faɗa maka, matuƙa an zalunci ka ₦250 ba. Yanzu ina baka example, ka je Misira, dan tattalin arzikin kowa ya haɓaka, ɗan ƙasa ya ji daɗi, ka gane, fetur kala biyar ne a Misira fa, Egypt, wanda ba su da man.
₦5.
A'a, kala biyar ake tace man.
Kala biyar, kala biyar, daban-daban, abubuwa.
Yawwa, Daidai kuɗinka, daidai shagalinka. Mafi kokuwa tsadarsa ₦300 ne da 50 lita, ina faɗa maka. Kuma Al-Sisi ɗin nan a shekara 2 ya yi matatan mai wadda take tace ganga 350,000 ta ƙasa, ba wai ɗan ƙasa ba. Babu wani ɗan ƙasa da yake da matatun mai a Egypt ko Algeria, duk matatun man su na gwamnatin ƙasar ne. Amma yau kai an zo ana maka ƙarya, tallafi, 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 wanda babu wannan tallafin. Ina faɗa maka, kuma ina ce maka a yanzu da suke cewa misali su za su ci gaba da shigo mai, wannan tsari na faɗa maka da suka ga kai wannan farashin shine su, ka gane, ba za su haƙura da shigo da mai ba, ko ana ha maza ko ana ha mata, sai sun ci gaba da shigo da man nan.
Shi na Dangoten ba zai isa ya wadatar da Najeriya ba?
Zai isa. Ina faɗa maka yanzu duk ran da ya wata 3, wata 3 balle ma an tsiyata ka. Ina faɗa maka a ce a yau ba duniya gobe ba, a zo a ce lita misali na faɗa maka ta koma naira 87. Yau matatan man Dangote te wata 3 tana aiki, sai an zo an ce ka zo ka zuba mai, ka ce baka so. Gidajen mai sai dai attendants ɗin su gadi, saboda maximum abin da zai tace daman lita miliyan 25 ce ta ishe mu. Kullum abin da za a fitar, ina faɗa maka, kullum za a fitar da mota trucks wanda za ta ɗauki lita 50,000 50,000, za ka fitar da mota 500. Kuma ina faɗa maka duk faɗin ƙasar nan, daga Lagos ina faɗa maka sai Abuja, wataƙila Port Harcourt, amma ba za ka sa gidan mai duk faɗin ƙasar nan, ina faɗa maka, ƙwaya 100 ba wanda za su sai da mota ɗaya a yanzu. A ce sun buɗe tanki lita 50,000 ya ƙare a ranar, babu. Because ina faɗa maka purchasing power ɗin is zero, babu shi. Ina faɗa maka duk an aje motocin, an haƙura da su, ka gane? Saboda haka illa na faɗa maka duk wanda kaga na faɗa maka yana full tank, to based on abin da muke cewa state corruption, ka gane, motoci ne na gwamnati su ne kashi 99, kashi 99.1% ɗin, ka gane, shine ɗan kalilan, ko ba gane ba, wanda na faɗa maka ake zama da faɗa maka suke ɗanɗana romo, ko ba gane ba, ko kuma suke kwasar dukiyar ƙasa.
Wani abu da nake son ƙara tambaya ni da mai sauraro.
Go ahead.
Ana cewa man Najeriya landing cost naira 1,200 da kaza da waye zai shigo Najeriya. Wai na Dangoten nan ai ba maganar landing cost.
Ai Na faɗa maka, na faɗa maka.
A gida aka yi Ban sauka ba wannan.
Ci gaba, Allah ya maka albarka.
Abin da yasa suke ta cewa mai yana tsada a Najeriya saboda inda aka siyo shi da nisa, ana ba da kuɗin dako a shigo da shi Najeriya. Gwamnati tana biyan wannan kuɗin. To wannan Dangoten fa a gida ya yi shi. Me yasa farashinsa zai zama daidai da wanda ake siyo shi a ƙasashen duniya a shigo da shi Najeriya?
To ai ina Muzammil, shi ne irin bakin zalunci na faɗa maka wanda duk duniya ba ƙasar da ake zalunta da ɗan ƙasa irin Najeriya. Bari in faɗa maka wani abu. Na farko kayi maganar transportation cost, kaga babu shi.
Babu shi.
Sannan kuma na faɗa maka, saboda na faɗa maka wannan abin da muke cewa state corruption din, akwai abin da ake cewa invisible charges, ba ka sani. Na farko na faɗa maka saboda an ɗaure waɗannan tsirarun, ka gane, wanda suke ƙasar tattalin arzikin mu. Na farko akwai in ka zo port NPA akwai port charges, ka ga yanzu duk babu shi. Sannan akwai abin da ake cewa aka ɗaure musu gindi, storage abin nan, kai aka baka mai bashi na Najeriya, sannan kuma yadda inda ka zuba a tankin ka ma ana biyan ka kuɗi, akwai abin da ake cewa storage charges. To duk waɗannan yanzu babu su. Kawai zaka Duk waɗannan akwai charges ɗin, yanzu kaga duk babu su.
A wanda ake shigowa da shi din da akwai wannan Amma na Dangote duk babu.
Babu su. Sannan bugu da ƙari kuma uwa uba 'yan Najeriya san wannan, in ba su da wannan ilimi, ba su da wannan masaniyar, inda matatan man take ba zai biya haraji ba, free trade zone ne.
Wai.
Ka duba zalunci na faɗa maka kan zalunci. Kuma na faɗa maka mota ce daga Kano ko daga Lagos ko daga cikin Lagos ko daga Maiduguri za ta tafi directly depot ɗin Dangote.
Kamfaninsa ta ɗauko.
Ta je ta ɗauki man nan ta kai duk inda za ta kai. Amma yanzu shine na faɗa maka kafi kowanne mahaluki a duniya shan mai da tsada. Wannan masifar da kake ciki, an bar waɗannan miyagu na faɗa maka yau sun kwashe over $4 billion a shekara 3, ba matatan mai guda ɗaya take aiki. Kuma har yau ina faɗa maka da kimiyya da fasaha da kuma abin da muke cewa yanzu artificial intelligence, wanda kada kanka da zaka bubbuga mata input, ina son ki faɗa min yau farashin mai in an tace shi a Najeriya nawa za a baka?
Za ta baka wannan.
Yawwa, amma har yau ba su taba ce maka gashi yau in mun tace mai a cikin gida ba ga abin da ya kamata mu sai da mai, har yau har gobe. Kuma har yau ba su baka su ce a'a yau ga actual domestic consumption din mu ba, ga abin da dan Najeriya ke sha. To shi yasa na baka wannan karatun, ko ba gane ba, gwari gwari ina faɗa maka a yi lodi kwana 100.
Shi Dangote ya bada dalilansa na cewa ga dalilin da ya sa man ya tsada? Ko ka koyi?
A'a, ai ina faɗa maka yadda suka firgita shi, ko ba gane ba, suka gigita shi, kuma suka gwamnati ta ɗaure musu gindi, ko ba gane ba.
Suwa?
Su NNPC. Ai akwai zargi mai nauyi wanda ba zargi bane, tabbataccen abu ne.
Zargin dai wannan.
A'a, ai a'a, wait.
A bashi haka.
To ai kai haƙuri mana.
To.
Na farko akwai magana blending plant ta Malta. Ko ba gane ba.
Wanda Dangoten ya faɗa.
Wanda Dangote. Na biyun su kuma da shi aka kewaya da yan majalisu aka ɗebo man da ake kawo mana shi Najeriya, ko ba gane ba. Kamar yadda kullum nake faɗa maka, ba inda zaka je wata ƙasa wannan kyauta maka ce ga man nan mun ba ku su karɓa, saboda is sub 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 standard. Ka gani?
Rashin ingancin yayi yawa da kake faɗa.
Yawa ya kai yawa Amma gashi nan ba wai a wata duniya aka auna shi, a gaban kowa da kuma nashi. Su kuma suka yi zargin nashi substandard ne a wannan part per million din da suka zo. Duk fa an yi duniyar nan ta gani. Amma saboda ya ga watin misali yanzu na faɗa maka an yi auren zobe, daman.
Sun tauna tsakuwa ne. Ka san fa mu ne da madafun iko, kuma mu ne da Najeriya, saboda gwamnati ce NNPC. A cikin gwamnati.
To tsorata yayi yasa ya ce su za su faɗi farashin
Shi ne ai na faɗa maka, eh, aka ce mishi ahir. Ina faɗa maka, ka kwantar da hankalinka, ko ba gane ba, kuɗi kake so ba, so za mu sa farashi da you get the billions of dollars or the billions of naira, the trillions of naira da kake so, a mu ma za mu samu namu, because at the end of the day, na faɗa maka, virtually, na faɗa maka, su suka fi kowa arziki a duniya, ma'aikatan gwamnati na NNPC, ba mai arzikin su duk duniya. So virtually Duk duniya, a duk duniya ma na faɗa maka.
Duniyar Najeriya.
A ma'aikata.
Ai baka auna ba.
A'a, ina faɗa ma'aikaci na faɗa maka.
Ba hukuma ce ta faɗa ba.
A'a, ma'aikaci na faɗa maka.
Eh, ma'aikaci.
Ina faɗa maka irin almundana yanzu me suka yi mana a watan fa da ya wuce, suka ce sun ci riba na over 3 trillion, wanda nake faɗa maka ƙarya suke, paper profit ne. Ba ai sati 2 ba suka zo suka ce wai sun shigo mana da mai, bashi ake bin mu na dala biliyan 6. Bari in faɗa maka wani abu, Muzammil. Akwai ministan mai Tam David West. Baban gida ya je ya zauna, bashi muke nema a wurin wata mai hamshaƙiyar mai kuɗi 'yan Lagos mace, zai je ya ciwo mana bashi. Bashi fa taimakon mu za ta yi a lokacin, saboda suna da kishi, ka gane, ba za a tafi neman bashi ba a lokacin a fara zuwa Bankin Duniya da Bankin Lamuni da wani bankuna yadda kullum ake ciwo maka bashi. Bari a samu 'yan ƙasa wanda suka yi arziki da ƙasar, ko ba gane ba, wanda kamar yanzu ninkin ba ninkin gasu nan, su Dangoten ne, su BUA ne, su duk in kai yanzu na faɗa maka, you don't need to go bashi, you don't need ka karya naira ka, duk suna dalar da za su baka. Amma suka je suka zauna, ka san abin da ta bashi kyauta agogo. Baban gida ya kore shi daga minista mai.
Babangida.
Yadda Jibril Aminu ya zo kenan, sorry. Sannan na biyun su na faɗa maka, LNG ɗin da ake takama ake hura hanci, baban gida ne ya fara kafa asusunta.
Allah ya
Ina faɗa maka, Edmond Dokuri yana nan da ransa, GMD ne, Group Managing Director, dala miliyan 5 ya ɗauka. Baban gida ya kore shi, banda ya kore shi ya ɗaure shi.
Baban gida.
Yawa, amma ga yawa Amma ga single individual da waɗansu tsararru mutum biyu ko uku sun tara maka bashi na $6 billion, amma har yanzu babu hukuma ta ƙasar nan, ko NSA office ko DSS ko shugaban ƙasa ya ce ku zo, ta yaya kuka tara bashi, ina man yake, ina Ina EFCC?
Bai yarda da wannan cin hancin ba. Ina EFCC?
Allah ya maka albarka, ina EFCC, ina ICPC ma? Tunda duk abu ne na faɗa maka na cin hanci da rashawa, $6 billion wanda na faɗa maka Trillion sama da shida kenan, trillion 9, wanda ina faɗa maka.
Ya kai trillion nawa? Trillion 9.
Tara, eh. Kowane ɓangaren ƙasar nan za a iya matatan mai da wannan kuɗin.
A kowane ɓangaren ƙasa.
Kowanne za a yi mata matatan mai na $1 billion, ka gane? Amma gashi sun tara mana bashi, ba wanda ya ce ku zo, ta yaya ba kuka tara, a yaushe aka kawo mana?
Allah kyauta. Wannan Dawowa gurin ka, maganganun mai a bakin ka ba sa karewa.
Ko ba gane ba?
Bari je ga Kwamar Bello ba sai fage. Shi Dangote ya ce ba zai faɗi farashi ba. Kuma sai muka ji NNPC ta fito ta ce ga farashi. Shi yake da matata, shi ya sai mai, amma kuma mai faɗa farashin daban. Kuma man nan, kamar yadda muka faɗa na Dangote, ba a wata ƙasa duniya aka siyo shi ba, bare a ce an biya kuɗin dako. Duk caji caji da ake biya, gwamnati ke biya na shigo da kaya, duk ba shi da wannan. Hasali ma gurin da yake sarrafa man an ce kada ya biya haraji.
Kuma da Mozambique, kafin kani na bari maka las.
Amma kuɗin sa ya haura
Sannan kuma wata labor ɗinka, kwadago ake cewa ko?
Kuɗin kwadagon da ake biya Ya fi arha, eh.
Yawa, ya fi ko ina sauƙi a duniya. You have got the cheapest labor.
Kwamar, da me zaka fara?
Muzammil, na sha faɗa a teburin nan cewa matatan man Dangote, talaka kar ya taɓa zaton cewa an yi shi ne domin shi don kuma ya samu sauƙi ta kowace irin fuska.
Na'am.
A teburin nan na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, uku ba. A daidai lokacin da yake daga da wannan hukumar regulatory bodies ɗin nan tsakanin NNPC da sauran marketers, wannan hukumar tana mun sunan ta wannan Yawa,
Midstream and downstream.
Midstream,
lokacin da ake wannan dagar, 'yan ƙasa suna tausayin sa. A lokacin na faɗa cewa matatan man Dangote matata ce wacce za a nemi kuɗi. Mutumin da ya saka wajen dala biliyan 20 a cikin wannan matatan man, sannan ya ɗauki ma'aikata, ya yi wutar lantarkin sa, Muzammil, ya zo yake siyan mai a wajen NNPC, take saida masa man nan a farashin kowane iri ka ɗauka. Wannan rainin hankali ne da jagwal ɗin da kaji ina gaya maka, saboda na lura NNPC sun ɗauki gabaki da 'yan Najeriya ba san abin da suke ba, musamman wannan shugaban NNPC ɗin. Maganar saida man fetur da dala ko da naira, Muzammil, ba shi da wani bambanci. Idan har NNPC tana saida barrels guda ta man fetur misali a dala 70 da wani abu, wannan farashin a naira in za a saida maka shi, shi za a saida maka. Saboda haka, amma ana kawo da hankalin 'yan ƙasa, ana magana cewa wai za a saida da naira zuwa Oktoba, yanzu da dala aka saida. Wannan ina ganin kamar sun ɗauki mutane ba san abin da suke ba, kuma a ƙarni na 21. Muzammil, mutumin da ya saka kusan dukiyarsa ga baki ɗaya a wancan harka ta man fetur, ya yi wutar lantarkinsa, gwamnati ba ta ba shi wutar lantarki. Kuma bawan Allah nan yana da tarihin cewa duk wata sabga da yake cikinta a Najeriya, talaka baya samun sassauci a cikinta. Yana cikin harkar siminti a baya, kowa ya san yadda
A yau, a gobe, a jibi dai.
Wai misali a baya, misali a baya can, yanzu ai yanzu muna maganar man fetur ne, shi ake magana. Amma a baya kafin shi na Nake nufi, kafin man fetur ai maganar siminti ake. Kowa ya san irin yadda al'umma suke ɗanɗana kuɗinsa a harkar simintin nan. Yana harkar taki, yau taki sai dai tafi wajen naira 40,000 da wani abu. To in banda mun takure tunaninmu da yaudarar da ake mana a zamanin Buhari, in zaka iya tunawa a lokacin ne kullum yake maganar matatan man Aliko Dangote, matatan man Aliko Dangote. Tun a lokacin mun faɗa cewa an raina tunanin 'yan Najeriya, babu dalilin da zai sa Dangote ya tausaya wa talakan Najeriya a harkar man fetur ta kowace irin fuska. Muzammil, kuɗi za a nema kuma ba za a ɗaga wa talakan Najeriya kafa ba ta kowace irin fuska. Kuma ko da misali zai ɗaga, gwamnatin Najeriya da NNPC ba za su bar shi ba. Duk yadda za a yi su clarifying issue na tallafi sai sun yi. Ai kaga yanzu misali kai tsaye yanzu Yanzu minti ɗaya.
Yanzu dai ba maganar tallafi.
Kai tsaye a teburin nan na ɗaura ɓoye, honorable ya sha faɗa, ni da barista mun sha faɗa da dakta cewa maganar tallafin man fetur ƙarya ne. Kullum muna faɗa ƙarya ne, babu wani abu shi tallafin man fetur.
Babu subsidy, sam.
Amma yanzu duk ɗan Najeriya ya gani a zahiri abin da muke faɗa cewa ƙarya ce, babu ita, babu wani maganar tallafi. Wannan tsarin na crude oil swap wanda babban yaya yake magana, shi aka san ana yi, shi sa ba wani soja da zai maka magana tallafin man fetur. To yau gashi ta tabbata cewa a Najeriya ne kaɗai za a tace mai a cikin gida yafi wanda ake fita waje a je a siyo Wannan magana sai ta tuno min magana dai wannan Taiwo Ayodele, wanda yake cewa fa 'yan Najeriya su shirya ɗanɗana kuɗinsu idan aka fara tace man fetur a cikin Najeriya.
tsada.
Wannan shine akwalan takun da kaji ina faɗa a kowane lokaci in ana magana.
Wace minista ce ta faɗa ne lokacin Buhari?
Wani a ba wannan Taiwo Ayodele ne.
Zainab Shamsuna.
Eh, ita ma kamar an ce ta faɗa wani abu.
Yes, Tayo, kwanakin baya dai Taiwo Ayodele ya faɗa. Ka gane ko? To wannan ita ce jagwalin da kaji ina maka magana. Kaga yanzu abu biyu, NNPC ita kanta ta san issue na market forces. Market forces ƙarya ne. Ana maganar market forces, kowane marketer yana iya zuwa matatan man Dangote ya sai mai.
Ma'ana abin da ake nufi da market forces, a ba 'yan da kasuwa dama.
A komai ya play natural. Ka gane ko? A ba komai ya play natural.
Kasuwa ce halin kanta.
Kasuwa ce halin kanta.
Ai shi Mele Kyari ya sha faɗa wannan magana wanda shi ya san ba gaskiya bane.
Shine abin da ake cewa competitive market.
Ni wallahi Muzammil, wallahi a matsayi na a misali a ce na kai shekarun Mele Kyari, ba zan fito in yi irin maganganun da yake yi ba.
Na'am.
Saboda ko da mutum mashayin rake ne akan titi, idan ya ji irin maganganunsa ba sai ka ce ƙarya yake ko ba gaskiya ya faɗa ba, da kansa zai zo ya ci karo da juna ba da daɗewa ba. Ka gane ko? Issue na market forces, a bakin sa na ji kalmar nan ta fiye market forces, market forces da sauransu. In har market forces ake, za a bar komai ya play natural, kowane marketer zai je ya so mai. Dan me NNPC ta hana a saida wa kowa mai? Ita za ta siyar a farashin da take so.
A ita za a siyar wa da man baki ɗaya ɗari bisa ɗari.
Amma ita za Bari
Ko da ka tace naka, sai dai ka kai mata ta sayar.
A'a, yanzu baki ɗaya.
Ita za ta siyar da gurbataccen mai a farashin da take so. Wanda har yanzu yau ai wanda har yanzu an kasa fitowa da ɗan ƙasa cewa a nawa ake sayar masa da wannan gurbataccen man, sai dai a fake a ce a da dala ko da naira.
A yadda take so.
Ni kuma a fahimta ta, issue na dala da naira duk magana ɗaya ce. Magana ake ta farashi Duk ɗaya ne.
Ba wani bambanci.
Ka gane ko? Magana ake ta farashi.
Har wasu 'yan ƙasa suna murna, suna cewa ai 1 ga watan Oktoba za a fara siyarwa da Dangote mai da naira.
Ai shi sa na ce ai lokacin da suka Lokacin da ya faɗi wannan magana, sai da na tsaya ne shiru na ce babu ƙasar da masu mulkin ta ko kuma mahukunta suka ɗau talakan ƙasar bai san abin da suke ba sai Najeriya. Menene bambancin kasaidan da dala da kasaidan da naira? Duk farashin iri ɗaya ne. Ka fito ka ce min a'a, muna bashi mai a rabin abin da muke saida wa ƙasashen duniya. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma na saida masa a dala ko a naira, duk magana iri ɗaya ce.
Kuma wani kuɗi ne.
Amma saboda an ɗau mutane ba mu san me muke ba, wani ƙato kawai zai je ya kwashi kuɗi kawai ya zo ya kalle ka yana gaya maka maganar da shi karan kansa ba zai iya kare ta ba. Muzammil. Kaga yanzu market forces, in har NNPC za ta saida wa Aliko mai a farashin da take so, Muzammil, sannan kuma ta dawo ta ce in ya tace shi ita kaɗai za ta saidawa, sannan ta ajiye farashi ta saidawa 'yan ƙasa. Kaga wannan maganar babu ita yanzu, babu issue na tallafi, babu issue na komai. Yanzu kowa ya san cewa tsantsan zalunci ake wa talakan Najeriya a harkar man fetur. Kuma da wannan ne na zo gabar da, Muzammil, matuƙar gwamnatin Tinubu tana tausayin 'yan Najeriya, wajibi ne ta cire Mele Kyari daga shugabancin hukumar NNPC ko kuma kamfanin NNPC. Muzammil, kar ka manta kwana-kwanan nan aka samu cin karo da juna tsakanin ita kanta matatan man Aliko da kuma kamfanin NNPC kan cewa farashin da NNPC ta ce ta sai da man fetur ba gaskiya bane.
Wani batu ne faru?
Ita ma matatan man Aliko ta fito ta ce farashin da NNPC ta ce ta saida mata mai naira 890 da wani abu ba gaskiya bane.
Haka aka yi.
Ka gane ko? Inda babu ɗaurin gindin gwamnatin Tinubu ake cin zarafin 'yan Najeriya, ake zaluntar al'ummar ƙasar nan. Tun daga ranar ya kamata a ce an naɗa kwamitin bincike a gano cewa shin kamfanin NNPC shine ya ƙirƙiri wannan ƙaryar don ya cutar da mutum miliyan 200 na ƙasar nan a daidai lokacin da ake cikin wannan musifar, ko kuma matatan man Dangote ne yake yunkurin haɗa 'yan Najeriya da kamfanin NNPC? Babu wanda zai wannan sai gwamnati. Kaga wannan yar manuniya ce da take nuna cewa gwamnati da hannunta ake cutar al'ummar Najeriya a harkar man fetur, babu wani ɓoye-ɓoye. Abu na uku, Muzammil, shine wannan issue na PA Act ɗin nan wacce aka yi amfani da ita aka cire wannan hukumar ta Petroleum Equalization Fund.
Da gangan aka yi wannan dokar don a karya arewacin Najeriya, aka yi ta a zamanin Buhari. Akwai abubuwa da dama da aka yi ta cutar da wannan yanki namu a zamanin Buhari, amma a harkar tattalin arziki ba sama da wannan abin, Muzammil. Kuma 'yan majalisar mu na arewacin Najeriya suka zuba ido, suka zuba ido. Duk mai hankali, shi sa kaji ina ce maka muna tura mutane waɗanda bai cancanta a ce mun tura majalisa ba. Wajibi ne duk ɗan arewacin Najeriya ya waye, ya san wa zai tura majalisa ya wakilce shi, Muzammil. Babu dalilin da zai sa a matsayina na wanda na san me ake nufi da wannan Petroleum Equalization Fund ɗin nan, kuma na san tasirinsa a wajen ɗan arewacin Najeriya, an yi ne domin a samar da daidaito Ka gane ko?
Da tattalin arzikin ƙasar ma baki ɗaya.
A samar da daidaito tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya akan issue na man fetur, Muzammil. Kuma mu muka fi yawan sanatoci, muka fi yawan 'yan majalisar tarayya, kuma a lokacin in zan iya tunawa Ahmad Lawan shine shugaban majalisar dattawa.
To kuma abin da ake zargi an ba su a lokacin dala miliyan 15.
Ka gane ko? To yanzu To yanzu Muzammil, to yanzu
Majalisar.
Suka sa hannu akan dokar.
Muzammil, to yanzu to yanzu Muzammil, a ce
15 million US
La hawla
gwamnatin da ɗan arewa maso yammacin Najeriya ne Buhari shine akan ta, a zo a yi wannan dokar.
Kuma babban ministan mai.
Kuma babban ministan man fetur. Ka gani ko? Mu tsaya mu kalli abun, wajibi ne fa, wajibi ne fa sai mun yi aiki da hankali, mun san me muke. Wato an zo gabar da masu mulki fa kai tsaye suna nuna talakan Najeriya yadda suke treating ɗinmu, ba irin yadda babba yake treating yaro ba ne, a'a, yadda mutum yake treating dabba haka suke treating ɗinmu, saboda suna ɗauka in totality ba mu da hankali, ba mu san abin da muke ba.
Ina wancan batu na kamfanin NNPC da Dangote suke magana cewa kamfanin NNPC yana da share kaso 20.
A wannan maganar ai ka gane, ai sun ai babu ita yanzu, su kansu sun san ƙarya suke yi.
Ta zama tarihi.
A daga baya shi kamfanin NNPC ya kareta, ya ce NNPC ba shi da wata share kaso 20 ko?
Ka gane ko? Ka gane.
Ai Dangote da ya fito ya faɗa wa duniya ya ce ba su da kaso 20.
Kaso 6 ne ko 7?
A'a, suna da kaso 7.
7.
7.2% ne.
Kana ji? Ai ba kunya ƙarya.
Kaso 7.
Ai musamman na gaya ma a kamfanin NNPC ba a kunya ƙarya. Inda ana kunya ƙarya da yanzu gwamnatin Najeriya a kwana-kwanan nan ta yi bincike akan abin da na gaya maka da Muzammil, bayan wannan illar da aka yi wa tattalin arzikin Najeriya a zamanin Buhari a harkar man fetur. A lokacin ne fa aka kalli idanun 'yan Najeriya, Muzammil, aka kashe dala biliyan 1 da miliyan 500 wai a turnaround maintenance kawai na Dala biliyan 1 dala miliyan 500.
Dala biliyan 1. Da dala miliyan Da dala miliyan
Miliyan 1.5 kenan.
Ka gane ko?
Yawa, eh, yawa.
Dala biliyan 1 da dala miliyan 500 wai a
Wani abu ya kai biliyan nawa?
Sai ka ji ƙara samu wajen
Trillion
Trillion.
Wajen tiriliyan 3 wai a tiriliyan 3 wai a turnaround maintenance.
Trillion. Gyaran matatun man fetur Najeriya.
A'a, turnaround yanzu misali in aka ce turnaround maintenance, misali saka bakin mai a injin da ake tace man fetur, kula da shi
Guda ɗaya ta Port Harcourt.
Share nan.
A refinery ɗin da ba ta iya tace kwankwalati guda ɗaya aka kashe mata dala biliyan 1 da miliyan Ka gane ko?
Goge Ni na wasu ka ce tiriliyan kaza. Tiriliyan ɗaya ne
Wajen tiriliyan 3 da wani abu ne, Muzammil. Shi yasa nake gaya ma babu wani shugaba mai kishin Najeriya da zai yi mulki ya kyala Buhari yana yawo.
La hawla wala quwwata La hawla wala quwwata
Babu shi, babu shi. Duk mutumin da ya zo mulkin Najeriya ya kyala Buhari yana yawo da makarrabansa a Daura.
Da makarrabansa za ka ce, wallahi.
Muzammil, ya ƙyale shi a kwance a Daura.
Sun ci amanar ƙasar nan, sun zalunci ƙasar nan.
Ya ƙyale shi a kwance a Daura yana karɓan mutane da sunan karɓar baki, Muzammil. Ƙarya yake, ba kishin Najeriya yake ba.
Tiriliyan Tiriliyan 3. Dan gyaran matatan man fetur ɗaya.
Muzammil, bari ka ji gaya ma, In zaka Ba ta tace mai.
Kuma ba ta tace mai. Kuma har yanzu ba saki bibin magana ba.
Har yanzu babu wannan magana.
Sai ƙarya kullum.
Bayan wannan fa ina maka magana banda tiriliyan 26 da aka ɗiba ba sa cikin kasafin kuɗi, ba a san komai da komai a kansu ba. Tiriliyan 26 ba sa cikin kasafin kuɗi, majalisa ba ta sani ba. Majalisar da ta ci amanar 'yan Najeriya, majalisa ta takwas, aka kawo mata aka ce mun kashe kuɗin nan ba sa kasafin kuɗi, ba ku san da su ba, ba ku san an kashe ba, ku sa mana hannu.
Daga baya.
Eh, ku karya doka ku sa mana hannu, kuma suka karya doka suka sa hannu. Shi sa ka ji ina faɗa wannan magana. Na faɗa, na ƙara.
Su ma ana zargin aka ƙara ba su ma 15 million dollars.
Ma a lokacin?
Ka gane ko? Yes, ka gane ko? Na faɗa, na ƙara, na maimaita mu Babu wani mutum da zai gyaran Najeriya ya kyala Buhari a gida.
Aka ƙara ba su 15 million dollars.
La haula.
Babu shi. Saboda tukin ajin monitan firamare da kaji ina maka magana yawa Najeriya ba a ɓoye aka yi ba. Zarge-zarge na zalunci da cuta da cin hanci da rashawa da aka yi a ƙarƙashin gwamnatinsa a tarihin duniya ba a taɓa irin wannan ba. Illar da Najeriya take nitsewa kai tsaye, Tinubu da ya zo da ya ɗora a kai, Muzammil. Ya ɗora a kai shine yasa 'yan Najeriya suka jigata. Inda an samu shugaba mai kishin ƙasa, duk wannan azabar da ake mana ba za a mana ba. Za a bibi waɗancan kuɗaɗen da suka tsayaye, Muzammil. Amma sai gwamnatin ta karkato kanta kan talakawa kai tsaye akan cewa sai sun biya wancan bashin. Duk da kasancewar talakan ƙasar nan, musamman talakan arewa, da shi aka ɗaure wa jagwal ɗin gindi, da shi aka kashe Najeriya, da shi aka lalata Najeriya.
Talakan kuma?
Talakan arewa da malaman arewa. Ka gane ko? Da su aka ɗaure wa wannan jagwal ɗin gindi. Shi yasa a issue na man fetur, Muzammil, sai dai talakan Najeriya ya yi addu'a kuma ya jira 2027 ya zaɓi shugabanni mutanen kirki da 'yan majalisa. Majalisa ta fi komai muhimmanci a tsarin gudanar da shugabanci, Muzammil. Wallahi, wallahi Muzammil, idan talakan Najeriya ya ci gaba da buɗe baki ya kwanta wani mutum ya zaɓa masa 'yan majalisa, bai tsaya ya aiki da hankalinsa ba da tunaninsa, ya zaɓi mutanen arziki, mutanen kirki da za su tafi su wakilce shi, ba wai su je su Wakilci wani mutum ba. Illar da muke ciki a arewa, Muzammil, ko kuma a ƙasar nan, muna tura mutanen da ba mu suke wakilta ba.
Allah ya kyauta.
Muna tura mutanen da wani mutum suke wakilta. Saboda haka buƙatar sa zai je ya biya. Muzammil, ƙasar nan ta kai talaka sai ya zaɓi mutanen kirki a 2027.
Allah ya kyauta. Kwamar
Wallahi Muzammil, wallahi a jagwal ɗin nan da suka ɗauko Najeriya kafin 2027 ko kuma after 2027, a lokacin da ake yunkurin shiga wasu level, duk mai jarin miliyan 20 a yanzu shine zai iya rayuwa a Najeriya irin yadda mai jarin naira 20,000 yake yi.
Allah kada Allah ya kai wannan lokacin.
A'a, an ɗauko layin amin. Kuma sannan ka gane wani abu, issue na man fetur.
sha ruwa.
Za ka ƙarasa ma, sai na ƙarasa maka. Issue na man fetur. Talaka ya gane cewa har yanzu ba a zo wajen ba wallahi.
Kamar ya?
Wallahi har yanzu ba a zo wajen ba. Dukkan lissafin su da akwalan takun su tsakanin su da yan jari hujja shine ya za a yi a haɗa hancin man fetur da dala. Ka gane ko? Wannan ita ce magana.
To Allah ya kyauta.
Kuma ƙoƙarin da suke nan da yan kwanaki suke son su haɗa wannan hancin.
Allah ya
Ai shi sa ka ji kwanakin bai shi karan kansa Alikon yana magana cewa ba inda ake shan man fetur kaza kaza. Su fa a yanzu kai kake tunanin Najeriya a matsayin yadda muke tunanin ta, su yanzu an riga an kashe ta, ta yi gaba.
To Allah ya kyauta. Kawar ka sha ruwa, za mu sake dawa. Za mu leƙa sashin mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirga maniyata aikin hajji da umara, wato Iminasta Travels and Tours, suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya, wato adashin gata, ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa, kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani, 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Hukumar alhazai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Barkanmu da dawa. Baran je ga barista Umar Usman Dan Baito. A barista, batu ake na NNPC ta ce duk da Dangoten ko ta sayar masa da mai ko ya siyo a waje dai, ga farashin da za a sayar ita za ta faɗa, ba kamfanin nasa ba. ₦1,000, 1,000 ba kaza, ₦1,000 da kaza, haka farashin ya koma. Barista, ba sai ya ka kalli wannan batu ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhaji Muzammil, Idan ka kalli yadda ake wasa da hankalin ɗan Najeriya akan farashin mai, to kai da kanka ba sai an gaya ma ba cewa abu ne kawai aka fito da tsabar yaudara da cuta akan wannan alaƙar.
Allah ya sa.
Jaridar Punch ta ranar 16 ga watan Satumba ta rawaito cewa kamfani na NNPCL ya ce ya sai mai duk lita ɗaya a wajen kamfanin Dangote akan naira 898. Kamfanin Dangote ya fito i rujanda akan wannan.
Ya yi martani.
Ya martani.
Categorically.
Ice ƙarya ake yi, ba haka isiyar musu ba, a kuma kiyayi bata masa suna.
Ƙarya ake.
A lokacin Olufemi Soneye shine mai magana da bakin kamfanin NNPCL, shi ya wannan magana. Jin wannan martani da kamfanin refinery din Dangote, shi dai kamfanin NPCL ya ƙara fitowa ijajata cewa shi wannan farashi da i faɗa haka yake, kuma yana ƙalubalantar kamfanin Aliko Dangote ya fito i ƙaryata haka. To kaga a ƙarƙashin ƙasa akwai barazana da aka yi musu.
Naira ɗari takwas da casa'in da tara da takwas.
Tunda doka ta ɗaure musu gindi, ka san a Najeriya duk sanda ake son a cutar da al'umma, wani sa'in da doka ake yi, sai a ce bari a je a yi doka da za ta zo ta yi regulating din. Kamar yanzu al misali, ai wannan Petroleum Industry Act ɗin da aka yi, ka gane ko, yana daga cikin babbar dokar da ta cutar da 'yan Najeriya. Ni a fahimta ta kenan.
Ai da Najeriya da tattalin arzikin Najeriya da makomanmu a yau da makomanmu a gobe da makomanmu a jibi da 'ya'yanmu da tabakunan mu ta bari in faɗa maka, Barista, wannan dokar, ka san wannan da ya ƙirƙire ta.
Ka gane ko? Duk wannan dokar da aka yi a lokacin Buhari ita ta cutar da ɗan Najeriya.
Allah ya ji kan rai Rilwanu Lukman. Amma saboda na faɗa maka shi ya zo ne a bisa kishi. Amma saboda ya kawo kishin ƙasa, Turawa suka iya da ina faɗa maka. Ƙemar da A'a, International Oil Companies Nan suka ƙi yadda wannan dokar ta ga light of the day, ka gane, ta ga hasken rana.
Su ne shugabannin Najeriya?
Saboda haka da aka samu gurɓatacciyar gwamnati, na faɗa maka, da gurɓataccen 'yan majalisa, ka gane, lokacin Buhari, ka gane, ina faɗa maka dududu, ina faɗa maka ba a yi da karanto ta da komi ba a yi kwana 30 ba aka sa dokar hannu.
To Allah ya
Ina faɗa maka, saboda me? Saboda dukkan su ta biya musu buƙata.
Allah
Ita, na faɗa maka, ta biya wa OIC companies bukatunsu na ci gaba da zaluntar da exploiting ɗin resources ɗin ƙasar. Kuma su waɗannan da suke gani sun zo su dawoma a duniya, ko ba gane ba?
Wato su wancan kamfanonukan ƙasashen waje da suke haƙan mai a Najeriya.
Yawa, an musu yadda suke so. Sannan su kuma, na faɗa maka, su Mele Kyari sun ɗauka, ka gane, a wautar ɗan adam sun zo har abidin abidin da ba za su mutu ba, sun zo su dawo ne a duniya. Saboda haka abin da suke jira, na faɗa maka, a zo, na faɗa maka, sai waɗannan matatun man, ka gane, su sai depot depot ɗin nan, su sai baki ɗaya, na faɗa maka, oil blocks ɗin.
Kana ji na ko?
Na.
Bacin kamfanin matatan man Dangote an masa barazana.
Na.
Sai suka shiru, suka kasa musa wannan abin, saboda mutum ne da zai baka gurbataccen man fetur. Duk ɗan Najeriya sun ga tsallen da aka yi da NNPCL kafin ta yadda ta fara bawa matatan kamfanin Dangote damar a ba su gurbataccen man fetur din.
Na.
Again, independent marketers, ka gane ko, 'yan kasuwa Masu zaman kansu da suke siyan man fetur daga NNPCL, su kuma sai suka fito a dai wannan jarida ta ranar 16 ga wata, ba yau muna ranar 21 ga watan Septamba ba?
Na. masu zaman kansu.
To kaga ran 16 ga wata, ko sati ɗaya ba a wuce ba kenan. Ka fuskanta ko? Sai suka ce su kuma suna siyan mai daga hannun NNPCL akan naira 766.
To.
To kaga idan ka haɗa hancin maganganun nan da kamfanin Dangote da ice ƙarya wannan babban kamfanin Najeriya yake masa, da wannan magana ta cewa 'yan kasuwa ga inda suke siya, kaga NNPCL mahaukaciya ce ita, za ta sai abu 898 ta sai wa da 'yan kasuwa 776.
To.
To fa bacin an gama wannan dambarwar, kawai kuma sai aka wayi gari cewa mu nan arewacin Najeriya, musamman mu Kano, ka fuskanta ko, man fetur ɗin mu zai kai kusan naira 1,000 ba kwandala ɗaya. Maiduguri zai kai 1,000 da 'yan kai. To saboda haka idan ka kalli antecedent ɗin yadda abubuwa suke wakana da yadda ita NNPCL take gudanar da abubuwa, zaka ce da gangan ake yi wa talaka mashaƙo yadda za a tsindima talaka a cikin talauci. Idan ka kalla a Najeriya, honorable, abubuwa guda biyu, ma'aikatun gwamnati guda biyu ko kuma ma'aikatan gwamnati guda ɗaya da kamfanin gwamnati guda ɗaya, da shi ake amfani ake rusa tattalin arzikin talaka, ake rusa tattalin arzikin Najeriya.
Ai shi ne ke ce maka,
Ɗaya makamin da ake amfani da shi, ana amfani da Central Bank of Nigeria wajen karya darajar naira. Ka gane ko?
Kullum su da su da commercial banks ai, kullum.
Kullum a karya, karya, karya. Purchasing power ɗin talaka tana karewa. Sannan sai kuma wannan NNPCL ɗin. Waɗannan abu guda biyu shine idan ka gyara su, talaka ya fita daga cikin tsiya.
Musiba da ƙasar
Idan ka gyara farashin man fetur, idan ka gyara purchasing power ɗin naira, darajar kuɗin ƙasar ka, To waɗannan abubuwan kuma bari in gaya maka abu mai hankali da tunani kullum ƙoƙari yake, duk shugaba mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, mai san al'ummarsa, ƙoƙari yake yi ya ga ya alkinta rayuwar al'ummarsa.
Darajar kuɗinka. Darajar kuɗinka.
Yanzu debate ake yi na 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka. Donald Trump da ya tashi magana sai yake cewa abinda zai bawa priority, zai bawa mahimmanci in Allah ya bashi ragaban mulkin Amerika, shine zai ribanya subsidy da za a bawa talakawan Amerika akan man fetur.
Tallafin mai.
Tallafin mai zai ƙara ninka shi, sannan kuma zai tallafa wa Amerikawa akan mallakar gidaje a harka mai sauƙi.
zai ƙara ya kuma
Abokiyar takararsa Kamala Harris da Tom ɗin magana ta sai ta ce to ita ta ji Donald Trump ya ce zai ribanya subsidy akan man fetur da harkar gidaje.
Tallafin. Man fetur.
To ita kuma duk wani abu da ake bada subsidy ɗinsa ga Amerikawa za ta ribanya shi, wanda ya hada da lafiya, ya hada da ilimi, ya hada Noma, ya hada kai duk abin da ka sani, kayan abincin da zaka siya gwamnati za ta yi subsidizing ɗinka.
Da noma.
To ina hankali, ina tunani, ina hangen nesa? Kai ƙoƙari kake yi ka karya talakawanka. Ƙoƙari kake ka kakaba wa al'umma talauci, artificial talauci, talaucin da ba Allah ne ya kakaba shi ba, talaucin da ka fuskanta ko ƙasar ba a haka take a talauci ba.
Ka karya su ma. Ka kakaba
Haka kawai don ka faranta wa wasu kamfaninnika da bankuna na wasu ƙasashe, su ƙasashen da waɗannan suke manufarsu, waɗannan kamfaninnika suke karewa, ka fuskanta ko, su ƙasashen rage wa talakawansu raɗaɗin talauci suke yi. To kai ina hangen nesan ka?
Ina iya mulki?
Ana ta janye tallafi.
Ina tuka sitiyari?
Ina lissafin? Ai babu ma, ai babu tallafin a ko'ina.
Ina Kullun ƙara.
Ai ta ƙara maka dai. Ba magana tallafi.
Yanzu fa an zo kadamin da CBN ta yi introducing ɗin wannan, duk transfer ɗin da kai ta kuɗi za a yanki wani ba'ari mai kauri a cikin kuɗinka. Ba hanya ce ta ƙara turmutsa talaka a cikin siya ba?
Da creating insecurity kuma.
Da creating ɗin Wai cewa akan issue ɗin cyber security, wani cyber security ɗin Najeriya yake buƙata?
Tunda za a daina kai
Akwai security da muke buƙata da ya wuce kai deploying ɗin sojoji Zamfara, kai deploying ɗin sojoji Katsina, Kaduna, Niger, a kare rayuwa da dukiyar al'umma? Ka bige da abin da zaka ƙara tsindima talakan Najeriya a cikin talauci. To saboda haka shi mulki ana yin sa ne domin al'umma su amfana.
Ba mulki ba, shugabanci za ka yi.
Shugabanci ana yin sa ne domin al'umma su amfana.
Mulki ai zalunci ake.
Kundin tsarin mulkin Najeriya a section 14, ka gane, philosophy ɗinsa kenan, cewa a kare, ka gane ko, rayuwa, dukiya ta ɗan ƙasa, security ɗin ɗan Najeriya, ka gane ko, da kuma jin daɗi da walwalar al'umma.
Da walwalar
Wallahi barista, wallahi barista, ban katse ka ba.
Shine abin da gwamnati ya kamata ta sa a gaba.
Ban katse ka ba, na daɗe ina tunani da na bibi wannan dokar ta PI Act, na ga cewa idan da za a samu jajirtattun lauyoyi su tafi kotu a kanta a tsaya a kare da kyau, ina tabbatar maka sai kotu ta tsine mata albarka, saboda gabaki ɗaya dokar ba ta damu da mutunci da martaba 'yan Najeriya ba gabaki ɗaya.
Wai ita dokar me ta ce ne?
Ai duk wani abu da ka sani wanda zai nuna cewa 'yan jari hujja za su mallaki harkar man fetur ta Najeriya, to ta ba su dama.
Su je su mallaka.
Wannan ita ce magana ta gaskiya, ka gane ko? Inda akwai manya-manyan lauyoyin mu jajirtattu waɗanda suke yunkurin tafiya kotu domin fassarar doka, ya kamata wannan dokar a tafi kotu da ita, shin ta dace da kundin tsarin mulkin Najeriya? Wannan shine magana ta gaskiya, saboda ba yadda za a yi dokar da duk mai hankali ya san cewa talakan ƙasa sai ta jefa shi cikin masifa, kuma indirectly da tattalin arziki, sannan kuma ta creating insecurity mummuna a cikin ƙasa, saboda inda akwai mummunan talauci akwai rashin tsaro.
Ta kuma jefa tattalin arzikin cikin musiba.
Shine magana.
Yanzu abin da nake gaya maka a Zamil, kwanan nan Alhaji Aliko Dangote da shi da Bill Gates suka je aka zauna aka yi executive council meeting da su na Najeriya.
Na. Na. Na.
Kwamitin zartarwa, shugaban ƙasa, ministocinsa, gwamnoni, akan harkar yadda za a ci da Najeriya gaba da foreigner a ciki.
Ɗan waje.
Ɗan ƙasar waje.
Ɗan America.
Gaskiya ne.
Wanda kai duk girman ka, duk balagar ka a ilimi da iya kasuwanci, corridor ɗin da ake meeting ɗin yadda gwamnatin America za ta zartar da gwamnatin ta, baka isa ka shiga ba. Da aka fito bayan taro, kaga abu suka yi, da sun yi kun da bakin su, da talaka ba zai san me ake ba. Amma Bill Gates da ya fito sai yi magana cewa Bola Tinubu, kamar inda dai suka Kamala Harris suke ziga shi, ka gane, kamar inda IMF suke ziga shi cewa shi jarumi ne Da World Bank, da ya iya karya darajar naira, shi jarumi ne da ya iya janye subsidy.
Da World Bank. Ai ba subsidy, ƙara kuɗin mai ninkin ba ninkin, ai ba subsidy.
Ka gane, man fetur. Wannan rayuwar tamu ta koma, ka gane, ta joya kan shekara ɗaya duk ɗan Najeriya ya gigita.
Ya fita daga hayyacinsa.
Ka fuskanta ko?
Da suka fito.
Sai ice shi ne yake cewa ai Tinubu jarumi ne, ya iya janye tallafin man fetur. Haka mataimakiyar shugaban ƙasar Amerika ta yi mai wannan yaban, haka bankin IMF ya yi mai wannan yaban. To shi ma da aka fito sai ce Tinubu ya yi abin da duk shugabanni a wajen su yayi alherin da duk shugabannin baya ba su yi ba. Ka fuskanta? Wanda duk talaka ya san wannan abin da aka yi karya shi aka yi, tsiye aka ƙara sa shi.
Shine a ranar ya cewa akwai
Ka gane ko? Jakan tsaba aka ƙara, sai kuma ice abu kaɗai da irage shine a ga yadda za a ƙaƙaba wa ɗan Najeriya biyan haraji, saboda ba a biya.
In ji Bill Gates.
Shine ko wata ɗaya ba a yi ba, yanzu CBN ta ƙara rataya wa 'yan Najeriya wannan tsiyar jakar tsabar. Ka fuskanta ko?
Wai idan Amerika za a yi meeting na ce da ƙasar Amerika, ana gayyato ɗan Najeriya a ce zai ba da shawara?
Kai ka isa wani kai.
To Ai baka sani ba.
A su Kuma
kai ka bari ma a gayyato wani foreigner, ai za su ce kai da ka gayyato su, za su ce kai committing ɗin treason.
Treason, cin amana ƙasa.
Cin amanar ƙasa.
Treason.
Ni ai a waje na, billahi lazi, waɗannan da suka ɗaga tutar Rasha ba su ne masu kamata a ce an kai da treason Ka gane ko?
Ai ba a wajen ka ba, a doka ba, a doka ba, A doka
Ba su ya wanda ake haɗa kai da su, masu zaune a manya-manyan ofisoshi, ake karya naira, ake karya tattalin arzikin Najeriya, ake cin amanar Najeriya, wallahi su ne waɗanda suka aikata treason.
Council
Ai kama ai ba
Su ya Ni a fahimta, to ai cin amanar ƙasa ne ka je ka haɗa kai da wani foreigner a karya ƙasar ka, a karya tattalin arzikin ƙasar ka, a karya purchasing power
Ina faɗa maka ba, billionaire ne fa na Iran, the richest man in Iran, su kashe shi suka yi irin wannan cin amana ne.
Haba da Allah.
Ai Ai
Shi ma.
Ka gane Raja
barista.
Ai wai maganar wai cewa waɗanda suka Wai cin amana ƙasa, har a zaki ma wannan abun ma wai ya zama wani muhimmin abu wanda jami'an tsaro za su yi aiki akai.
Wanda ya fi kowa arziki a Iran.
Ai rashin sanin aiki ba, rashin aikin yi ne ma ai. Ai ba aikin yi. Mai aikin yi a Najeriya ba zai bata lokacinsa a wata shiriri ba. In dai aikin yi kake nema a Najeriya na kama masu laifi, masu cin amana ƙasa, ga su kana kallon su. Saboda haka ba su da aikin yi ne, shi yasa suka mai da hankali kan yara waɗanda ma ga baki ɗaya musifa sai ta sa su suke abin da suke. Kuma aka bibi doka mu zamin ba su taka kowace irin doka ba.
Ai da an yi bayanin.
To ai da ka kalla a Flag and Coat of Arms Act.
Barista, ai duk
Abin da ya ce ₦100 ne taron wanda in aikata laifi.
Shi ma akwai bayani a ƙarƙashin wannan, akwai magana a ƙarƙashin wannan.
Comrade Barista, da an yi bayanin wannan.
To saboda haka ina gaya maka, ni a fahimta ta, babban maciyi amanar ƙasa shine wanda za a haɗa kai da shi a ci amanar talakawa, a sai da ƙasar, a rusa ƙasar. Ka gane ko? Da zarar ka karya tattalin arzikin 'yan ƙasar ka, da zarar ka jefa 'yan ƙasar ka a cikin musiba, to kai musu creating din Hydra headed monster, dodo mai kai dubu.
Allah ya
Saboda haka shi isa a wannan halin da kake ciki, wallahi tallahi ina gaya maka, honorable, tsadar rayuwa hatta kai jallin da mutum kawai mai mata gida ɗaya, gida biyu, gida uku na haya zai tsaya iga to yanzu a cikin waɗannan matan wace ce ta fara sane min, bari in rage wa kaina ɗawainiya.
To ai abin da
I jefar da ita, i jefar da 'ya'yansa. Ya sa tarbiyya ta lalace, ya sa yara, al misali da ni da kai da duk wani mai saurare, tsoro ike i shiga cikin kowane lungu mai duhu, saboda ya san za a biyo shi da wuka, ai macca kulkulu da wuka. Ka fuskanta ko? Yan mata tarbiyya ta lalace. Saboda me? Saboda wannan artificial talaucin da ba Allah ba ne i kirkiro, saboda rashin iya jan tukin masu ja mana tukin mulki shi ya janyo mana wannan.
Allah ya
Barista, akwai wani abu guda ɗaya. Jigon cin nasarar kowane irin mulki da iya riƙe sitiyarin mulki a kowace ƙasa a duniya shine shugaba wanda ya yarda cewa ƙasarsa tana da yanci, kuma yanci a wajensa ya fi rayuwa muhimmanci. Zai tashi ya tsayayya wajen kare mutuncin ƙasarsa da kuma yancin ƙasarsa. Ina so ka fahimci wani abu. Tun daga kan Buhari har kawo yanzu, yar manuniya ta nuna cewa tsarin mulkin mallaka na Turawa sabo ya dawo, ba irin wanda suka yi mana.
Allah ya kyauta.
In ka lura ga baki ɗaya, tsari na gudanar da mulki da yadda za a tsara shugaba kawai ya tafi, shugabanninmu 'yan kallo ne, amma ba su suke tsarawa ba. Ƙasashe waɗanda suka riƙe mutuncinsu, ƙasashen su suka ci gaba, irin su South Africa, irin su manya-manyan ƙasashe a duniya, Muzammil, wannan dalilin kaucewa waɗancan mutanen ne yasa suka sami 'yanci. Yanzu bari in baka wani misali. Me isa ka ga Nijar ana rigima da ita a ƙarƙashin irin waɗannan abubuwan? Ai ba don komai ba, saboda sun san daɗin ɗanɗanon 'yanci. In ka kalli yanayin yadda aka tura ɗan Najeriya ko aka yi amfani da gurɓatattun shugabanni wajen yadda za a yi manipulating ɗinsu su biya buƙatun Turawa, za ka ga cewa ko a zamanin Turawan a mulkin mallakar da suka yi wa 'yan Afirka, wallahi ba su yi wannan abu.
Allah ya kyauta, comrade. A barista, me yanzu kana so ka ce ya gurguje?
Kaga batun da ita NNPCL take magana cewa a yanzu da dala take siyarwa da kamfanin Aliko Dangote man fetur, za ta fara siyarwa da naira ne a Oktoba. Da farko ya saba umarnin da shugaban kasa ya basu. Shi ya ce su ba wa Dangote mai, su ba shi a naira.
Sorry, barista, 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 ban katse Allah, minti ɗaya, minti ɗaya, tsaya ka ji, barista.
Ka bare ko? Sannan ka kalli idan ka kalli
Ai ya saba dokar ƙasa ma, CBN Ka gane ko?
Ai shi dokar nake son in gaya ma. In ka
Kamata ya a ce law enforcement agency su kama shugaban NNPC, saboda ai laifi ne a Najeriya ka zo kana ciniki da dala. Ai laifi ne.
Saboda in ka kalla a section 21 subsection 5 na shi Central Bank of Nigeria Act, ya yi tanadin cewa naira ita ce legal tender.
Shi ne kuɗi halastacce.
Da za a yi ma'amala da shi. Wanda kuma aka zo ciniki ya ce shi ba da naira zai karɓa ba, da kuɗin wata ƙasa zai karɓa. To saboda haka a cikin hukuncin ko ₦50,000 ba komai ba ne a wajensu. Option ɗin da doka ta bayar, ko kuma mutum ya je yi zaman wata 6 a kurkuku.
In yi haka?
In yi haka. To saboda haka ai ka zo ma
Yanzu ma'aikatan NNPC da suka sai da mai da dala da kama su
ai ka zo ma kana cewa kai da dala ka siyar, ba kunya ba tsoron Allah. Ka kalli 'yan Najeriya, kana irin waɗannan da suke tukin tsayen, dokar da take aiki a kaina a kansu tana aiki ne akan irinsu. Yanzu ba doka bace ba cewa idan aka ga ana yin wulaƙanta naira, ka gane ko, a je a kama mutum. An kama wani dan daula a kurkuku, an abun nan. Matan sarakuna nawa ka gani a social media suna watsawa? Matan gwamnoni nawa ka gani? Yanzu akwai matar gwamnan da aka zargi ta yi liƙin naira a Sokoto State, aka ce yanzu yaron da ya fito da bidiyon yana kurkuku.
Allah ya
To kaga Dokar da take aiki akan talaka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa abin da ya halakar da mutanen bayan ku, iza saraka sharifin taraku wa iza saraka da'ifun aqamu alaihi alhadda. Idan babba isa ta koyi aikata laifi, sai a ƙyale shi, amma idan rarrauna mara gata yi, shi ake tsayewa da hukunci.
Allah ya kyauta.
Allah ya kiyaye.
Honorable Barista Sanda yana jawabinsa, zan ɗauko na ba jawabinsa ne in ma tambaya akai. Dangane da kamfanin Dangote da NNPC. NNPC ta ce ta sayi mai a hannun Dangote akan naira 898. A haka ta siya kafin ta siya da al'ummar gari bayan ya tace. Su kuma dillalan mai, 'yan kasuwa masu zaman kansu, sai suka ce sun sai mai a gurin NNPC akan naira 766. Kamfanin Dangote ya ce shi ba haka ya saiwa da NNPC ba. Ya za ya sai mata akan 898, ita kuma ta je ta sayar akan 700? Me haka yake nufi kenan? Wanda ban san me zaka ce ba.
Kullum ina faɗa maka ita abinda no
Abin kamar na kasa gane me ake nufi.
Kullum ina faɗa maka ita Najeriya, the more you see ne, the less you understand. The more you hear, Yawa, the more you hear kuma the more you confuse.
Kana gani kana rikicewa. Kana saurara, Kana ƙara ɓacewa.
Kana ƙara ɓacewa. Kamar yadda nake faɗa maka, NNPC ita ce mai gadi, NNPC ita ce ɗan sanda, ita ce alƙaliya fa duk na kanta, ina faɗa maka. Kuma NNPC is not answerable to any other person, ko ba gane ba, face shugaban ƙasa. So saboda haka wannan dambarwa ai na faɗa maka ya zama, na faɗa maka kullum ina faɗa maka example da makarantar Malam Albarkawa na Albarkawa.
Malam Jatau na
Malam Jatau na Albarkawa, Allah ya maka albarka. Abinda fa Najeriya ta zama kenan, a house of comedy. Ka gane, ƙasar da nake faɗa maka yau mutum miliyan 200 dukkanta ba wanda yake iya cin lomar abinci guda ɗaya. Ka gane, ƙasar da na faɗa maka tattalin arzikin baki ɗaya yana kan maganar, na faɗa maka, gida da na waje, maganar tataccen mai a cikin gida, gurɓataccen mai a waje. Amma a zo ana wannan, na faɗa maka, wasan kwaikwayo da rashin lissafi da rashin kishin ƙasa. Ka gane, a ce kuma yau waɗannan mutanen an bar su akan kujerarsu, wanda na faɗa maka, wai fa na faɗa maka a shekara ɗaya, kullum ina faɗa maka, suka tara mana bashi na $6 billion, ko ba gane ba? Wane ne ya ba su approval? Wace doka ce ta ba su je su mana bashi? Kuma ina man mu da ake fitarwa a waje? Amma duk waɗannan babu wanda yake wannan ɗinsu. Sannan na faɗa maka, ka dawo, ina faɗa maka da suke baza kwancin su akan ɗan ƙasar da sai sun kasara shi. Ina faɗa maka OICs na International Oil Companies ɗin nan, muna bin su wanda suka ɗebi man mu har yau sun ƙi biya musu, muna bin su kuɗi sama da dala biliyan 30.
Kamfanin mai. Dala
biliyan 30. Eh, akwai na faɗa maka tara da ake na flaring gas, muna bin su kuɗi over $12 billion. Duk fa gwamnati babu ruwanta, eh, sai dai sai dai na faɗa maka yawa to baki ɗaya ina faɗa maka daga masu madakifin ikon mu tun daga sama har ƙasa da irin waɗannan organs na gwamnati sun zama, na faɗa maka, imperialistic agents, ko ba gane ba?
Wannan kamfanin an da shi dala biliyan 40 da
Karnukan farauta ne, ka gane, na Turawa. Saboda haka kuma ita daula, ka san inda ake fara rusa ta, in daula ta kai ƙarfi, ta kai agar, to abinda muke cewa internal strife. To saboda haka yanzu abin da zai rusa Najeriya ya implode nata shine wannan talauci da aka kagaba mata, ka gane, na ƙarfin tsiya. Saboda haka step by step ne, yadda na faɗa maka aka samu kamar su Gorbachev, ka ɗauko tarihin USSR, haka aka yi destroying din Russia, ka gane? Daga baya aka samu wannan shi ma mara kishin ƙasa, ko ba gane ba, similar, ko ba gane ba? To shugabanni shine abin da ake ce musu Boris Yeltsin. Allah bai taimaki Rasha ba, bai cece ta ba, sai da ya kawo, ina faɗa maka, ya sunan shi wannan yanzu, ya sunan shi ne na wanda yake kai, ya sunan shi ne?
Putin.
Putin, ka gane? To da suka ga yanzu Rasha ta kawo wannan, shine suka kunna mushi wannan fitinar, ko ba gane ba? Saboda sun kasa rusa shi. Ka san shi ma duk sai da aka yi wannan privatization din, ko ba gane ba, da regulation din, devaluation of ruble, sai da dan Rasha, na faɗa maka, yake kwana da yunwa, yake mutuwa akan titi. Wannan ya dawo mata da darajar kuɗinta da darajar ta. Duk wannan privatization din ba kamfani ɗaya da ya bari. Shine ake ce mishi a ya daure waɗansu gindi kaza kaza. Yanzu da suka ga ya gagare su ne aka yi mishi yanzu external aggression, bayan wancan bata gama aiki ba. To yanzu mu kuma muna da abin da ake cewa external aggression, ko ba gane ba, da internal.
Gida da waje.
Gida da waje. Saboda haka Allah subhanahu wataala kawai zai kwaci ƙasar nan a yadda ake ciki, because akwai abin da ake cewa, na ban maka sana assignment, Manchurian candidates.
To wannan kuma wani turanci ne wannan?
Ka je ka gani. To yanzu Manchurian candidates, ka gani, su ne suke mulkin ƙasar nan, su ne da ba da abin iko a kowane kuma sector na economy din.
Amma dai ba kalma ce mai zafi ka faɗa ba wannan.
A'a, it's a Chinese kalma, Manchurian.
To.
Kalma ce Chinese.
To ka fassara mana.
A ba zan fassara maka ba.
Bincike za
Ko ba gane, bincike za ka yi.
To Allah sa dai ba mai tsauri bace.
Ba mai tsauri bace.
Ba kuma mai zafi bace.
Manchurian ba mai zafi bane. Na faɗa maka kalma ce ta Rasha. Ka gane, zan fassara maka wani amma ba yau ba, amma zan baka assignment. Abin da ake nufi da Manchurian candidate.
Daga oligolistic.
A'a, wannan Manchurian candidate shine Su Turawa sun samu mai mulki, ka gane, na ƙasashe masu taso a yadda suke so same shi a daidai.
To.
Ka gane, yadda zai zama karnukan farauta su ya biya musu buƙata. Duk duniya, ina faɗa maka, babu mai basira bakin mutum irin ɗan Najeriya, babu kuma mai kwazansa. Sun san wannan, babu wallahi.
Ba mai arzikinsa.
Babu. Kuma babu mai arzikinsa. Saboda haka ya za a yi a karya ta, ko ba gane ba, yadda za a zo, na faɗa maka, mu koma su kwashi arziki da sauransu har abadan abada.
Allah ya kawo
Dama ita ce, ka gane, fitila da kuma jagora, ka gane, ta developing din black race.
Allah ya kawo sauƙi.
To an riga an karya ta.
Allah ya kawo sauƙi. Sai kai sallama da masu haro wannan.
Assalamu alaikum.
Ka riga ka fassara kalmar ma kenan.
A ban fasara ba, na ƙara baka assignment.
To Allah ya kai insha Allah kawar Bello ba su fage.
Ka je kai research.
Wai hattara ta ɗauko.
A ina, ai sai dai sai dai ka je ka ci tuwon dare ka kwanta yanzu.
An ci awa ɗaya. Hattara ta ɗauko kai wannan rabu. Ina ɗauka minti Ina ɗauka
Ai ya kamata ya daina cin abincin dare.
Ai,
minti 10
Ba ga tumbin shi ba?
Wallahi to ai Zikiri.
Ya kamata ya dinga ci.
Zikiri ne zuwa Saboda jin daɗi yanzu.
Ka kai mu zikiri. Ka kai mu zikiri, mu da muke tare da gidan shehi.
Ni da tsoron da nake kai ya samu amarya ta ce yayi tumbi da yawa.
Ai shi ne nake faɗa maka ne. Ya fara diet, ya daina cin abincin dare.
To Allah ya kyauta, bari sai
Ya daina dina.
To Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya bawa Najeriya lafiya.
Da zama lafiya.
Allah ya sauƙaƙa mana. Allah kuma ya wanzar mana da zaman lafiya da kwanciyar
Amin.
Ta wani mawaƙi ya ce, "Ya Allah, muna da damuwa, Allah ka yaye mana. Ya hayu ya qayyimu." To mu ma ya hayu ya qayyimu, Allah muna da damuwa, Allah ka yaye mana. Mai sauraro, da ta kasance kenan a madadin shi kansa Honorable da barista da kuma Comrade Abba Haruna Idris, a kowane mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.